To fa, a halin yanzu garin Kano ya ɗauka, domin kuwa gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya yi wa Malam Amin Daurawa, ko in ce hukumar Hizba, faɗa akan wasu abubuwa da suke marasa dacewa.
Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci hidima. Amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yara masu su kangare, abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke barna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗi ya gaba su, ana ɗebo su kamar awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma, Allah ya kiyaye, in kashin bayan sa ya karye, spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada.
Wannan nasiha, ko in ce faɗa da gwamnan Kano ya fa yayi ne a wajen taron ganawa gwamnati da kuma malamai. Wasu mutane suna ganin da cewa fa abin da gwamna ya faɗa gaskiya ne, amma yadda aka fito da shi aka yaɗa shi a gidan yaɗa labarai ba kamar dizgi ne ga Malam Aminu Daurawa. Wasu ma 'yan jam'iyyar APC suna ganin da cewa gwamna yana wannan magana ne fa wai akan an kama Murja.
Take ai akan Murja take, saboda an fito an zo an yi magana, mu mun ji wai ko babu ta fito. Ma wannan kalmar da mai girma gwamna ya yi, wallahi jam'iyyar APC ta zama shock.
Suka ƙara da cewa an daɗe ana jefa mutane a bayan mota, gwamna bai taɓa fitowa ya magana ba sai a wannan karin. Bangaren gwamnatin jihar Kano ko, kamar yadda labarai da suke daga majiya mai ƙarfi, sun ce wannan abin bai da alaƙa da kama Murja. Kawai ya fuskanci da cewa idan har ya ci gaba da zuba abin ido ne, za ta iya yiwuwa a ci gaba da cin zarafin mutane. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.